Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kaicona kashi na biyu na marubuciya Sadiya Sakna, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Tunda Sumayya ta shiga ɗakin da take wuci ta kaɗai, tana wuci tare da cizon yatsa. Ba wanda ya shigo kuwa domin ya ji me ya faru. Dan kowa ya san halinta sarai. Muhibba ce ta fito daga ajin su ta nufi wajen da ta ajiye motar ta. Dan dama lacca ɗaya ce da ita kawai. Maryam ce ta nufo ta da gudu ta tsayar da ita. Waiwayawa ce tare da cewa, "Anti Maryam, lafiya na ganke kaɗai? Ina Anti Sumayya?" Ito dama wani abu ne ya faru a aji ɗazu da safe. Golden Girl ce ta maru da Tanuhu dan ya fito da ita bakin aji ya nuna kowa cewar ta ci 0/30 na test ɗinta. Sannan ya sa kowa ya mata dariya kuma ya zazzage ta. Tun da su ta tafi gida cikin matsanancin gudu a mota. To ban sani ba ko ta isa gida lafiya? Jan numfashi Muhibba ta tare da furzata iska ta ce, "Kai, wai yaushe Anti Sumayya za ta daina halinta ne? Yanzu dan kawai malami ya ce ka ci zero sai ka mare shi kamar wani sa'an ka? Kuma ta fi so ta ja mana magana a cikin gidan nan kamar wata karamar yarinya. Ni ma abin ne ya bani mamaki, kin san idan ranta ya ɓaci babu abin da take bari. Bari na je, tun ɗazu Ahmad yake kira na, yana so ya ji me ya faru, hankalinsa ga baki ɗaya ya tashi. Shi ma ya Ahmad na rasa me ya gani a wajen Anti Sumayya da yake son ya aure ta. Kwata kwata wahalar da kansa yake yi kawai. Karki ce haka mu yi ba, mu ci gaba da addu'a, wata rana sai labari insha Allah. Da haka Maryam ta juya ta cikin makaranta, yayin da ita kuma Muhibba ta shiga motar ta ta hanyar gida. Shigowar Muhibba ta falo ɗauke da sallama. Jin babu yanda ya amsa ne sa ta karasa ɗakin Hajiya Mama wadda yake kasan su. Dan ita ce kaɗai a ɗakin ƙasa sai jikokinta da suke gidan su ma. Daga labulan ta same ta tana sallar nafila kafin a shiga sallah azhar. Zama ta a bakin gado kafin ta idar da sallah. Juyowa Hajiya Mama ta kalli mai tare da cewa, "Sannu da dawowa. Ya na ganki da wuraka, ko baki da lakca da yawa ne yau?" "Yi wallahi Hajiya, dama iya bi ne da ni daga 8 zuwa 10 sai kuma 10 zuwa 12. Na ga yarwarki ta dawo ɗazun cikin fushi tunda ta wura sama bata sauko ba har yanzu. Ni ko ba zan je na ji menene ba dan na san bacin rai kawai zan ɗebo. Gashi ba lafiya ce da ni ba." Wanda da biki je ba, dan wallahi idan na faɗa miki sai kin jawo shi. Wa ashe malamin su ta zabgawa mari dan kawai ya ce ta ci zero a gaban yan aji. Dafi ƙirji Hajiya Mama ta tare da rabka uban salati da salallami. Oni yar Mamuda, dan Allah Sumayya ina za ta kai ni da neman magana ne? Ita ko tausayin mu ba ta ji ne kullun cikin ja mana magana? Ki yi haƙuri Hajiya Mama, kar ki sa ciwon ki ya tashi. Bari na je na ga me take yi a ɗakin nata. A mu yi bakar ki je. Yayyinta ma ya ta kare da su. Bare ke kuma da take ganin tafi ki. Ki bari yayyinta da ubanta idan sun dawo sai su san abin yi. Dan ne kan wannan neman magana ta Sumayya tafi ƙarfi na. Yarinya kin zama kamar mai yin kashin zinare saboda girman kai. Kar ki damu, babu abin da zan ce, kawai ganin ta zan yi sai na sako. Tashi Muhibba ce ta hau sama domin zuwa wajen Sumayya. A hankali ta murda ƙofar kamar mai tsoron shiga, daga baya kuma ta sallama. Gwiwar ta ce ta sare jin Sumayya bata amsa mata ba. Duk da ta san tana jin ta sarai. Amsawar ne kawai bata da niyya. Shiga ta hankali ta same ta da wando da kuma t-shirt a jikinta, kitson kanta kalaba duk sun babbaje. Hankalinta kwance take zuba chatin. Har Muhibba ta je bakin gado ta zauna, amma bata ɗago bare ta kalle ta. Cikin karamar murya ta fara yi wa Sumayya magana, "Anti, na ji abin da ya faru a ajin ku da safe." "Ito da kika jin shine kika zo wajena dan ki tabbatar ko yaya ne?" "Iya, abin da kika ji gaskiya ne, na mare shi kuma in ya kara ma zan sake marin shi. Na haka kake fara min wannan kauɗin naki dan ba ji zan yi ba, ki kama hanya ki bar min ɗaki na." Cikin masifa ta katse mai da maganar ta, ta fara balbala mata faɗa. Tashi Muhibba ta cikin sanyin jiki ta bar ɗakin har ta je bakin ƙofa, sai kuma ta jiyo tana kallon Sumayya. Fuskar ta ɗauke da yanayin rashin san halin yayar tata. Sai dai babu yanda za ta yi, dole ta juya ta bar ɗakin. A can kuwa Maryam komawa ta yaji domin suna da wani ajin na malami daban. Duk hirar da ake a ajin na abin da Sumayya ta yi da safen, kowa yana faɗan albarkacin bakin sa, Maryam ma bata tsira ba. Dan kowa nuna ta yake yi a matsayin ƙawar Sumayya. Lokacin da suka fito ko kallon gaban ta ba ta yi saboda wahala wacce suka sha ta karatun ranar. Ji ta yi Ta yi karo da mutum. Ja da bate tare da dafe goshinta tana kallon Ahmad, wanda yake kallon ta yana murmushi ya dimple ɗinsa yana fitowa. Ina kike kallo har kina bigewa baki sani ba? Ahmad, wallahi gajiya ce kawai, yau fa yinin nan gabaki ɗaya lakca muke yi tun safe kuma. Eh, na gani, ai gashi dama ke raguwa ce. Haba dai, ka san kuwa na fi Sumayya ƙarfi? Dariya ya saka dan ya gano me yasa ta faɗa hakan, dan ta tsokane shi ne. Haba ke kin isa ki kai ta? Ɗazu nake jin abin da ya faru, na duba wurare da dama amma ban ganta ba. Yanzu ma kuma na ganki ke kaɗai, gashi ina kiran lambar ta amma ba ta shiga kwata-kwata. Sun koyar da kai Maryam ta cike da tausayin Ahmad. Dan ta san Sumayya blocking ɗin shi ta yi. Dan ta yi hakan ya fi a ƙirga, amma har yau ya gagara hakura. Koyaushe yana cikin siyan sabon layi. Sauran dagowa ce tare da cewa ina ga ta kashe wayar ne dan yamma ta yi ne. Gashi kuma na gaji sosai, da na bi ta gidansu na ga ko lafiya. Daga kai wanda yake nufin to, dan ya san ba kashe wayar ta yi ba. Ta yi mishi abin da ta saba ne kawai, wato ta yi blocking ɗin shi. Gashi har yau zuciyarsa ta gagara faɗa mishi wani abu daban akan soyayyar da yake yi wa Sumayya. Dan shi ya san santa a jininsa yake. Baya jin akwai ranar da za ta zo ya rage san da yake mata, ballantana kuma denawa. Da haka yana tunani da kuma zulumi a zuciyarsa ya tafi gida. Tun ana sallah azhar Sumayya take chatting, babu abin da take sai zuba mulkinta. Mutanen social media suna zuga ta tare da sake fasa mata kai. Dama kuma wannan shine burinta, wato ta burge masoyanta su ji babu wacce ta kai ta. Sai wajen ƙarfe 4 kafin ta tashi ta haɗa azahar da la'asar ta yi sa tare. Bayan ta yi darne ta ji cikinta yana ƙara, ma'ana yana jin yunwa. Tashi ce ta ɗora kimono akan kayan jikinta kafin ta sako ƙasa a cikin tafiyar kasaita. Tun daga saman ta haɗu da yayanta yaya Mu'azzam, wanda mutum ɗaya ne a tsakaninsu. Kallonta yake cike da takaicin ganin kayan da yake jikinta. Ke wai yaushe ne zaki yi hankali ne haka ke ga kanwarki tana saka kaya? Ita daban ni daban, dama ya kullun ni ce abin zagi a wajen ku. Duk kun bi kun wani tsane ni. Kun hura mun wuta, ji kuke kamar ku jefa ni jikinta. Ji kake kum yayi saurin bige mata baki. Wanda hakan ya sa ta saurin yin shiru tana kama baki, duk da hakan kuwa idan ta bai daina hararar shi ba. Sha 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 kawai mara hankali. Hanni zaki kalla ki yi wa rashin kunya? Kina faɗa min magana ko Asma'u da take yayi ki ba ta mun rashin kunya ba sai ke ko? In baki shiga hankalinki ba wata rana sai na karya ki a gidan nan kafin na tafi. Cikin kukuni ta ce gwanda ma ka tafi mota jarababbe kawai. Dawowa da sauri ta da cewa me kika ce? Ni babu abin da na ce, mu kwana lafiya. Daga haka ta shige kicin din domin ɗiban abinci. Washe gari babu ko kunya ta shirya cikin riga da wandonta, su ma designers ne masu kyau da tsada, komai yau kam kalar sunan nata ta yi. Komai golden da baki, har mota ma golden ta ɗauka. Ta fito da ki a hannunta sai makaranta inda ta fi buƙatar yin tunkahonta kenan. Ta baje ta ci karanta babu babbaka, ta san babu mai taka mata birki saboda matsayin ubanta. Lokacin da ta fakin din motar ta sai da ta kamar minti 5 a cikin motar. Ko me take yi oho. Kafin ta fito ta hanyar zaro kafarta zuwa waje. Gilas ɗinta ta ɗauko, shi ma baki da golden a jiki, da jakarta karama ta riƙe. Babu zancen hand out kan dan ba damuwarta ne shi ba, kowace jarabawa idan za a yi malaman take ba kuɗi saka mata grade ɗinta. Dartanu ne kawai suka samu saɓani, shi yasa ya saka mata zero a test ɗinta. Har ta kai ta ga zabga mishi mari. Department ɗinsu ta nufa na management, dama account take karanta. Amma banda 1 2 3 babu abin da ta iya. A jikin announcement board ta hangi sunanta Sumayya Abdulkadir Gobir. Zara gilasin idon ta don sake karantawa sosai, tabbas sunanta ne, ana neman ta a can kan kes ɗin jiya. Tsaki ta tara da fitowa daga building ɗin ta hanyar ajin su. Tana shiga idon kowa ya dawo kanta. Karewa ajin kallo ta yi kafin ta fara taka hankali zuwa cikin ajin. Akan desk ɗinta ta ajiye jakarta tare da dosana a mazaunanta. Tana yatsuna fuska bayan ta gama goge wajen. Amma duk da haka gugar ba ta yi mata ba sam. Maryam ce ta taso zuwa inda take, fuskar ta ɗauke da murmushi. Sai dai hakan bai sa Sumayya ta saki ta fuskar ba, sai ma ƙara tsuke ta da tai tana juyawa zuwa ɗaya gefen. Zama ta kusa da ita tare da cewa Golden Girl, jiya tunda kika tafi ban mi waya ba. Dama ni ce mai kiran ki idan ina buƙatar attendance ko wani abu, to bana buƙata ban kira ki ba, ke ko baki da arzikin kira na. Maganar ta yi wa Maryam ciwo, musamman da wanda suke kusa da suka fara kallon inda suke, alamar sun ji abin da ya faru. Saurin jan hannunta Maryam ta suka fice waje.
Tunda malamin su bai shigo ba tukunna. Sai da suka je bayan ajin kafin Maryam ta kalli Sumayya da yanayi na serious a fuskarta. Hassan nan fuskarta bata nuna bacin rai ba na abin da Sumayyan ta faɗa mata a cikin ajin. Sumayya, ya kamata ki daina abin da kike yi. Kin san kuwa maganar da na ji ana yi wai koranki za a yi, kuma wasu an bata takardarki. Yanda ba za ki iya sake neman wata makarantar ba mai suna university a Najeriya. Shawarar da zan baki idan hakan ta faru shine ki bawa iyayenki hakurin abin da kika yi, har ma da makaranta, sannan ki faɗa wa abbanku ya kai ki abroad ki karasa karatunki. In kuma kina ga hakan ba zai yi ba, ki bawa Ahmad dama ya fito, dan kin fi kowa sanin irin san da yake miki Sumayya. Me kike nufi Maryam? Wai na yi abin da kika ce? Shi ba a ga tozarcin da ya muni ba ko? Kuma da kike zancen wai wani Ahmad. To so nawa zan faɗa miki cewa ba na son sa, bai yi min ba. Shi ba kalan mijin da nake so ba ne. Ha kawai ina da digiri yana da digiri, hakan ma babu aikin gwamnati. Wai sai wani banzan shago ne fa da shi, gashi baki kirin. Ta faɗa tana tofar da yawu, me zan yi da shi? Shiru ta ganin wayarta tana ringin nan babban yayan su ne. Hakan ne yasa ta bar magana tana ɗaukan kiran shiru. Can daga baya ta ce to kashewa ce tana kallon Maryam. Na gama jin abin da kika ce, sai ki je ki faɗa masa amsar da na baki har zuwa kunnensa. Ya shiga hankalinsa ya daina kutsa cikin rayuwata. Bari na ji ana kira na a can Senate, sai na dawo. To kawai Maryam ta bi ta da shi kafin ta juya ta shiga cikin ajin. A ranta tana mamakin hali irin na Sumayya. Shin haka take ko kuma a rate ta yafa? Taka ce zuwa cikin hall ɗin meeting ɗin. Kujeru ne a jere ɗauke da mutane manya kama daga malaman faculty ɗinsu da kuma wasu abokan babanta. Hada ido suka yi da yinta guda uku da babanta, dukkaninsu suna wajen. Ido suka zuba mata kamar za su cinye ta, daga gani ka san ba ƙaramin haushi ta ba su ba da abin da ta yi. Kallon BC ɗinsu ta yi da kuma malamin da ta mara ɗin yana zaune ko kallon inda take bai yi ba. Duk da yanayin da ta gansu hakan bai sa gwiwarta ta yi sanyi ba ko alamar ɗar. Wata kujerar ta samu ta zauna ba tare da an nuna mata ta zauna ɗin ba. Kowa mamaki ta bashi, amma ita kowa jikinta kamar mutsini kakkausa. BC ne fara gyaran murya tare da cewa Sumayya Abdulkadir Gobir, da fatan kin san abin da ya sa muka tare har muka kira ki wajen nan ko? Daga kai ce ba tare da ta ce komai ba. Shi ma daga kai kafin ya ci gaba da cewa Sumayya, abin da kika yi ko wanda ya girma a jeji ina ga ba zai yi shi ba. Bare ke da kika fito cikin gidan mutunci, gidan da aka koyar da ke tarbiyya da addini. Amma kika ki amfani da shi kika aikata abin da ko ɗa namiji ba abu ne da ya dace ba, ballantana kuma ga mace, hakan ma kuma musulma yar musulma Hausa Fulani. Kin ba mu mamaki, sannan ranmu ya ɓaci sosai. Ba iya mu ba har ga iyalanki abin ya ɓata musu rai, musamman mahaifinki. Don haka za mu miki hukunci a gaban iyayenki bisa dokar makaranta da ta tanadar. Sannan za ki ba da haƙuri ga wanda kika ciwo mutunci, wato Malam Nuhu. Muna fatan Allah ya sa ki gane kuranki ki gyara. Domin mace ita ce yankin al'umma, ita kaɗai idan ta garce za ta iya gyara al'umma guda. Haka ma ɓacinta zai iya kawo matsala da dama. Shiru wajen yayi, kowa yana sauraron sa, sai da ya gama ne mika su mai wata takarda akan ta yi sanin. Karɓa ta tana juya ta daga ba ta ɗaga kai ta kalli shugaban makarantar. Ta ce i na ji da abin da ka faɗa kuma ban Musa ba, na san na yi, sai dai shi ma ai da laifin shi tunda shi ya fara tozarta, dan haka babu hakurin da zan bashi. Barin makaranta kuma karatun ai ba dole ba ne, sai mutum yayi duk inda yake so yayi. Cikin murya kasa kasa kamar mai lallashi ta gama faɗin abin da yake ranta. Birar ta ciro a jikin takardar ta sanin ta mika mishi takardar. Karɓa yana duba tare da yin murmushin takaici. Kallon Alhaji Abdulkadir ya tare da nuna mishi sanin ɗin Sumayya. Ka gani ko? Da idan ka Alhaji, dama ka ce mu yi mata alfarma idan ta roka. To bata roka ba, sannan bata yi nadamar abin da ta aikata ba. Hasali ma ta yanke hukuncin da take ganin shine zaɓin ta. San BC ya buga wa takardar tare da aje ta gefe. Shiru Sumayya ta tana jin tattaunawar sa aka gama aka tashi. Zuciyarta ce ta fara buga ba don komai ba sai dan bata san irin hukuncin da yayinta za su yi mata ba. Duk da haka saboda dakiyar zuciya bata nuna musu takaraya ba. Haka ta miƙe suka fita. Wata hanyar da barta bayan sun fito, yaya Nasir babban yayansu ya buga mata tsawa. Juyowa ta yi ta ga yana nuna mata motarsa. Cikin sanyin murya ta ce mishi, yaya Nasir, mota ta zan ɗauko, zan tawo a bayan ku.
Motar uwaki, shige mu tafi, zan sa direba ya kawo miki ita. Daga haka tafi bayan sa suka nufi motarsa. Tunda suka shiga mota har suka isa gida babu wanda ya kula ta, har suka shiga main falo na gidan. Alhaji Abdulkadir ne ya cire hularsa ya ajiye akan kujera saboda gumin da yake zubo mishi a jikinsa kafin ya samu waje ya zauna. Kallon su yi ɗaya bayan ɗaya duka su hukun kafin ya ce, kai Nasir, kira min sauran 'yan uwanka su biyu, ka ce musu su zo, ina neman su. To, ya ce tare da ɗaukar waya idan na musu kira. Da yake abin sauri ne, suna zauna har suka shigo su ma suka zauna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.